Mu koma addu'o'i. Bala'i inda duk ya kai, bala'in da ake ciki ya kai. Talakawa ba sa samun walwalar neman kasuwarsu, neman halal ya yi wahala. Sannan kuma ga bala'i, zumunci ya wahala saboda yanayin yawo, sannan addini ya yi wahala saboda yanayin killacewa da aka samu. Yanzu wannan bai isa mu tsaya mu roƙi Allah ba, ‘yan uwa? Ya kamata mu tsaya mu roƙi Allah, mu tsaya mu roƙi Allah, mu tsaya mu koma ga Allah, mu tsaya mu yi ta gaya wa Allah, tun da shi Allah ba sai an yi iso ba. Idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun, tunda yana kusa da mu, yana amsa addu'ar mai addu'a. Mazanmu da matanmu, yaranmu da ƙanananmu, mu koma mu mai da al'amari ga Allah. Sannan yana da kyau shugabanni su miƙa al'amarin addu'o'i ga talakawa, su yi ta addu'a, a sakan wa talakawa ainihin ƙugu, a samu a yi musu ainihin wato wani ɗan buɗi yadda za a roƙi Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ko jihadi zai tafi, sai ya tara talakawa, guragu, raunana, sai ya ce musu, ku roƙa mana Allah, ku yi mana addu'a, za mu tafi. Idan ya ga kamar mutane suna mamaki, ya Rasulallah, ka rasa wa'anda za ka tara ka ce su yi addu'a sai wa'annan? Sai ya ce, inna ma tunsaruna wa turzaquna li du'afaikum. Kun ga wayannan, dalilin su ne Allah yake taimakon ku, Allah yake arzuta ku, ba don manyan ku ba. Inda don manyan ku ne, ko ruwan sama ba za a yi muku ba. Kai, inda don wasu manyan ku ne, da numfashi ma an katse, ba za a bar ku ku yi ba. To Allah ya kare mu. Allah madaukakin sarki sai ya ce, inna Allah, lallai Allah, ya hukumu bainahum, zai yanke hukunci tsakaninsu, waɗanda suke addinai daban-daban da addinan tawassuli, waɗanda suke cewa ba za su kira Allah kai tsaye ba, za su kira wane waliyi ne zai taimake su, wane majibincin Allah ne zai taimake su. Maimakon su kira Allah, za su kira wani, ai ya ishe su. To ranar tashin alkiyama za a bambanta tsakanin masu bautar Uzairu da masu bautar Yesu da masu bautar mala'iku, domin mushrikan Larabawa sun ce almala'ikatu banatullah. Yahudawa suka ce Uzairu ibnullah, Nasara suka ce Masih ibnullah. To waɗannan duka musulmai suka ce kowanne bawan Allah ne, Allah shine Ubangijinsa. To kaga ranar tashin alkiyama a nan ne Allah zai ware ya nuna wa duniya ga waɗanda suke kan gaskiya. Waɗanda suka ce Allah bai aihu ba, ba haife shi ba, ba ya da buƙatar ɗa. Waɗannan Allah zai ware su daban. Waɗanda suka ce Allah yana da ɗa, Allah yana da ainihin wani wanda yake sa shi ko bai yi niyya ba yayi, su ma Allah zai ware su. Da kuma waɗanda suke addini na kafurci zalla, su ma Allah zai ware su. Shi yasa Allah ya ce, a inna Allah, Allah ya hukumu bainahum, zai yi hukunci tsakaninsu, fi ma hum fihi yakhtalifuna, cikin abun da suka kasance suna sassaɓawa a kansa. Inna Allah, lalle Allah, la yahdi man huwa, Allah baya shiryar da dukkan wanda shi kadhibun, maƙaryaci ne, kafarun, mai yawan kafurci. Wallahi in dai ƙarya kake yi, Allah ba zai shirye ka ba. Kafurci kake yi, Allah ba zai shirye ka ba. Ko ka sa rigar musulunci, kana yi wa mutane ƙarya, kana kuma kafurci ƙiri-ƙiri, ka zaɓi kafurci akan musulunci, kana yi wa bayin Allah ƙarya, Allah ba zai shirye ka ba. Don Allah bai son kadhibun kafarun, mai yawan ƙarya, mai kafurci. Allah ya kare mu. Idan muka dubi duniya yanzu, kusan yayin da ake shine yin ƙarya, yaudara, ha'inci, butulci wa Allah, a kafurce wa Ubangiji. Sai a daɗaɗa wa bayin Allah, a ainihin fusatar da Ubangiji, shine ake yayi. To Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce,
لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء سبحانه هو الله الواحد القهار.
Allah ya ce, to su Yahudu da suke cewa Uzairu ɗan Allah ne, da Nasara da suke cewa Isa Almasihu ɗan Allah ne, da kuma su mushirikan Larabawa da suke cewa almala'ikatu banatullah, mala'iku ‘ya'yan Allah ne. To su suna tsammanin su za su zaɓa wa Allah wanda zai riƙe a matsayin ɗa? Sun ce ai ba wai suna nufin ɗan ba ne, amma ai shi matsayin tamkar ɗa yake saboda gata da matsayi. To idan shi zai zaɓi ɗan, ku ne za ku zaɓa masa? In ma a ƙaddara da zai riƙe wani a matsayin ɗa, da waye ne zai zaɓa? Ba shi zai zaɓa ba, ba ku za ku zaɓa masa ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, a lau arada Allah, da Allah yana nufin an yattakhiza waladan, ya riƙe wani a matsayin ɗa, ba wai ya haifi ɗa ba fa, subhanahu wa ta'ala amma yushrikuna. Allah ya tsarkaka ya wuce abin da suke masa shirka da shi. In ma da zai riƙe wani a matsayin kamar ɗa, ɗan gida, lastafa mimma yakhluqu ma yasha, ai da sai ya zaɓi irin wata halittar da shi yake so ya zaɓa ya yi irinta, wanda kuma babu mai ganin irinta a gidansa, sai ce to wannan na riƙe shi ɗan gida. Amma ba ku ne za ku ce wane ya zama ɗan Allah, wane ya zama ɗan Allah ba. Idan ma da zai riƙe, da shi ne zai riƙe irin wanda ya so, ballantana ma Allah ba ruwansa da irin wannan. Domin in ka ji mutum yana sha'awar ɗa, to yana da kamanni. Don in ka haifi ɗa, to zai yi kama da kai. Allah kuma ya riga ya yanke hukuncin laisa kamithlihi shay'un, babu abin da ya kama da Allah. To kaga idan aka ce yana da ɗa, kenan akwai wanda ya kama da shi. Don ba a taɓa ganin akuya ta haifi giwa ba, ko? Idan da Allah zai aihu, da wani mai kama da shi zai haifa. Haka ne ko ba haka ba? Idan kuma aka ce zai aure, da wata mata ne mai irin surarsa zai aura. To kaga wannan kuma duka babu. Allah bai da kama, bai da mai taimako, bai da kini, bai da tsara, bai da kowa. Shi ahadun fardun samadun ne. Shi shi kadai yake tilo, ba ya da abokin haɗi. Don haka ba ya da ɗa, bai aihu ba, bai da uba, ba a haife shi ba, bai da mata, ballantana a ce ga matar da suka haifi wane da ita. Subhanahu, tsarki ya tabbata ga Allah, ba zai riƙe wani ko da ɗan gida ba, ballantana ɗa. Huwallahu, Allah shine Allah, alwahidu guda ɗaya, alƙaharu wanda ya rinjayi sama, ya rinjayi ƙasa, ya rinjayi halittunsa gaba ɗaya, wanda ya rinjayi komi, ya rinjayi kowa. To me yake buƙata da sai ya yi wani ɗa ko ɗan gida? Wanda kake da buƙatar wani lokaci wani abu zai taso ka kasa, sai ɗanka ya amsa. Duk mutumin da ya haifi ɗa yana da burin ɗan wata rana idan ya kasa, ɗan zai riƙe shi, ɗan zai gaje shi, ɗan zai karɓe shi. To Allah ba ya da lokacin isfiya balle a ce ga ɗansa zai gaje shi. Duniya gaba ɗaya za ta zama gaje-gajenta, ta gama gaje-gajenta, wannan ya gaji wannan, wannan ya gaji wannan, har gadon ya ƙare, Allah ya dawo ya gaji kayansa. Inna nahnu nurisul arda wa man alaiha wa ilaina yurja'una. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce,
خلق السماوات والأرض بالحق يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل وسكر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى ألا هو العزيز الغفار.
Ala. Allah subhanahu wa ta'ala, inda za ka gane baya da buƙatar sai ka zo ka taimake shi da wani abu. Saman ma tasa ce, ƙasar ma tasa ce, abin da ke cikin sama nasa ne, wanda yake cikin ƙasa nasa ne. Shi yayi sama, shi yayi abin da ke cikinta, shi yayi ƙasa, shi yayi abin da ke cikinta. Don haka khalaqa, Allah shine khalaqa samawati, shi ya halicci sammai ɗin nan guda bakwai. Wal arda, shi ya halicci ƙasai guda bakwai. Bil haqqi, Bai halicce su don a zo a yi ƙarya a kansu ba. Bai halicce su don a zo a yi yawo cikin sararin samaniya ana ƙarya ba. Bai halicci ƙasa don a yi ta yawo a kanta ana ƙarya ba. Bil haqqi, ba'u sababiyya, bi sababil haqqi, ai bi sababi sidqi. Yayi sama yayi ƙasa ne don a tabbatar da gaskiya a kansu. Yanzu haka ake yi, haka ake yi. Duniyan nan yanzu gaskiya kawai ake yawo ana yi. Sararin saman nan ana watayawa ne ana yin gaskiya. Mutum ne zai hau jirgi daga Abuja fa sai ya je Maiduguri ya yi musu ƙarya. Haka ne ko ba haka ba ne? Ba a yi. Shugabanni 'yan siyasa sai ya taso daga Abuja fa sai ya tafi Maiduguri, sai ya je shaƙa musu ƙarya. Su ce sai kai, sai kai, sai kai. Ya yi musu ƙarya ba su sani ba. Ya hau mota ya yi ta gudu ana guguwa ne ko jiniya. Ya shiga ƙauyuka ya je ya ta shaƙa musu ƙarya. Su kuma sai su ɗauka haka ne, haba yanzu muka samu yanzu. Har ma in ya samu dama sai ya yi kuka. Yanzu haka gurin nan ya lalace. Yanzu ashe akwai guri irin wannan a Najeriya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai ƙasar nan lalle mun rasa shugabanni, amma dai komi ya zo ƙarshe. In har kuka tabbatar da kun taimake mu da ƙuri'arku, kuka zaɓe mu, to za ku ga aiki. Mu za mu yi muku aiki.
Ana yi.
Eh, aikin Hausa.
Ana yi.
Sai kawai yake nan in kuka ba su ƙuri'a sai su aikace ku. Kai da su sai wataran kuma in ana son tazarci. Allah ya sauwaƙe. Wai mutum ya je har yana kuka fa za ka gani. Yana kuka ƙiri-ƙiri, kun ga waliyin Allah mai imani, yanzu kan mun samu shugaba mai tausayi. Ashe shi kuka yake kadde ya faɗi.
Talauci ya kashe shi.
Eh, kuka yake yanzu in na faɗi fa na yi asara. Miliyon kaza na fitar a wata kaza ga watan kaza miliyon, inna lillahi, in na faɗi na shiga uku. Ko kuma kuna zamanin tausayin ku yake kuka. Lokaci yayi? To shikenan za mu tsaya a nan insha Allah sai mu tashi. Khalaqa samawati wal arda bil haqqi yukawwiru al-layla ala an-nahari wa yukawwiru an-nahara ala al-layl. Muna yi wa Allah godiya tare da roƙonsa dacewa. Don haka lokaci da kuka zauna kuka zartar mun canja shi saboda yanayin da ake ciki. Yanzu kawai daga mun yi sallah muka samu Alaramma ya iso, za mu yi ne kawai a tashi da wuri-wuri kawai, kamar ma ba a yi wani abu. An gane wannan? Saboda halin da muka tsinci kanmu ciki bai kamata a ce sai rana ta yi mu zo har wani lokaci ba mamaki kaga an samu matsala. Don haka in an yi sallar asubahi za mu gabatar kawai mu ci gaba da yin tafsiri inda Alaramma ya iso. Yauwa, domin buƙatar mu dai a yi tafsirin. Idan aka yi tafsirin, kaga ba mamaki wani yana ƙauye ma a cikin ɗakinsa sai a tura masa sai ya ji. Kun gane? To don haka tunda hukumomi da shauransu sun tsawatar akan irin abubuwan da suke faruwa na taro da shauransu, shi yasa muka tsara haka. Don haka idan har mutum zai shaurara sai ya zo da wuri ɗin. Za ka zo har a yi a gama ma ba tare da wani aikinka ya samu tangarɗa ba. Allah ya taimake mu. Allah ya mana daidai. Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen wannan cuta da wannan bala'i. Allah ya kawo mana ƙarshensa. Allah muna tawassuli da wannan wata na Ramadan. Allah muna tawassuli da ibadun da bayinka suke yi. Allah ka tausaya wa bayinka. Allah ka ji kansu. Allah ka tausaya musu. Allah ka agaza musu. Allah ka kawo musu ƙarshen wannan ukuba da suke cikinta. Allah ka kawo musu ƙarshen wannan ukuba da suke cikinta. Allah ka dawo mana da walwalanmu, mu ci gaba da yawo muna neman halalinmu, muna sada zumuncinmu, muna neman iliminmu. Allah ka taimake mu mu koma daidai muna gabatar da ibadunmu a cikin masallatanmu kamar yadda muka saba. Allah Ubangiji, kada ka maimaita mana irin wannan musiba. Allah muna roƙonka kada ka kama mu da abin da wasu wawayen cikinmu suke aikatawa ko suke faɗa. Allah kada ka kama mu da abin da wawayen cikinmu suke aikatawa ko suke faɗa. ‘Yan uwa, mu ci gaba da yin ibada cikin dare, mu Lizinci ibada cikin yini. Mutum idan kasuwa ya je, ya tsaya ya nemi halal, ya faɗi gaskiya ko ya shiru. Kar ka je kana azumi kana ƙarya, kana azumi kana yaudara, kana azumi kana ha'inci, ba kyau. Allah ya taimake mu. Don haka mu kiyaye da daddare kuma mu riƙa tashi muna ainihin nafilfili, muna karatun Alkur'ani, muna addu'o'i. Insha Allahu kafin ƙarshen wannan wata sai kaga Allah ya taimake mu, wannan bala'i ya zo mana da sauƙi. Sannan mu yi ta neman gafara, muna neman arzikin duniya da na lahira. Allah sai kaga ya arzuta mu duniyar mu da lahirar mu. Mu yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam salati.